Shine Bukhari ya rawaito a cikin littafinsa a wato babin sallah, sai da ya gama karanta babin sallah ya kawo mana tayyar Abdullahi dan Mas'udin mai "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu", ba ai wannan zancen ba a ciki baki ɗaya. Sai Buhari ya tafi can babin Kitabul Adab. A Kitabul Adab sai zo wani guri wajen gaisawa, sai ya kira babin da babun al-akhdhu bil yadayn, babin gaisawa da hannu. Tunan ce assalamu alaika ai gaisawa ce ko a tayyatin nan gaisawa ce. Sai ya zo babin gaisawa da hannu a Bukhari. Da ya zo wannan guri sai ke cewa muna cewa da manzon Allah bayan ya kawo atayyatul lahi zakiyatu alhai zuwa assalamu alaikum, sai wannan muna cewa assalamu alaika yayin da manzon Allah yana nan baina zahara ne na ina tsakanin mu. Sai amma falan ma qubida, yayin da manzon Allah aka kaɗe shi, to kulna sai muka ce assalam. Hadisi ya kare na Abdullahi da Mas'ud. Sai Bukhari ya idraji, sai ce ya ani ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Albani da ya zo sai ya ɗauke idrajin, sai ya ɗauke a nan. Na tabbatar abin da na gani Albani ya gani, amma mun je kiyama za a fara hisabi da Abdullahi dan Mas'ud da Bukhari da Albani, sannan kuma da manzon Allah. Sadaka musani da kyau jama'a. Sai goge ya ani kawai sai ya ce assalamu ala nabi. To istidraki nabi a gurin Bukhari ya ce Bukhari ya son sarwaito, in ji Albani. To Albani Bukhari ne ya rawaito hadisin nan kawai, amma Muslim bai rawaito wannan ruwaya ba sam sam ko kaɗan. To wannan yana nuna mana a dama shi Albani a aqidarsa manzon Allah bai kowa ba. A aqidar Albani ya faɗa ya maimaita, ya kawo cikin at-tawassul anwa'u wa ahkamu cewa manzon Allah ba shine biyan halitta ba. Ya kawo cikin Irwa'ul Ghalil cewa akwai wani lafazi a cikin Sahih Bukhari wanda annabi ke cewa yana ba da labarin Hawarijawa, yana cewa yaquluna min qawli khairil bariyya. To kaga an tafi akan wannan hadisi ya inganta, Bukhari sun da sarwaito khairul bariya manzon Allah ne. Kai kaga Albani abin da yake faɗa bai tabbata ba kenan, ashe manzon Allah shine khairul bariya. To sai ya ga lalle sai ya soki babu, sai ga hadisin ya inganta. Albani sai ce hadisin nan ya inganta, Bukhari Muslim sun rawaito, amma wannan lafazi na khairul bariya shi kadai munkari ne, in ji Albani. Sannan ila yau a cikin sahiharsa da ya zo ƙarƙashin wani hadisi wanda Annabi Ibrahim manzo lokacin manzo Allah ake cewa ya khairal bariya, ya biyanta da kai, sai manzo Allah ya tawazu sai ce zaka Ibrahim, wannan Annabi Ibrahim ne. Sai Albani su kaga nan ya tabbata ashe manzon Annabi Ibrahim ya fi manzon Allah daraja. Yanzu Allah banda dama can iris yake jira, akwai dama abun mummuna a cikin zuciyarsa, wa zai faɗi irin wannan magana? Ba wani malami da ya faɗi irin wannan magana cikin malaman da suka shi Buhari sharhi, kowa ta ce tawaru manzon. To haka ne a annabi da aka ce masa ya ce la tufaddiluni ala Yunus bin Matta, shi ma zaka ce Annabi Yunus ya fi manzon Allah da ya ce da ni ne wato a matsayin Annabi Yusuf to la ajabtu da'iya. Kaga nan ma yana nuna fifikon Annabi Yusuf a kansa kenan, sai ka ce Annabi Yusuf ya fi manzon Allah. To wannan aqida ce mummuna, amma ba nan ba a Albani da yan uwansa raddi ba daga hadisi ba, bare a ce mana munkari ne, daga ayar Qur'ani. Ita kuma bari mu ji ya za a yi mata. Annabi Ibrahim abin a fili yake, Allah ya ba mu labari shi khalilu ne kawai, shi kuma Allah khalilu ne habibu ne, ya haɗa abu guda biyu. Annabi Ibrahim idan ya tashi neman abu, nema yake yana tsammanin abin zai samu ko ba zai samu ba. Shi ne yake cewa wallazi adamu an ya gafira li khadi'ati yawmiddin. Amma shi manzon Allah kafin ya roƙa an bashi, Allah ya ce inna fatana laka fatahan mubinan li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Annabi Ibrahim lokacin da aka zo ibtila'i sai ce hasbi Allah, Allah ya isan mun. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kawai sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, Allah ya isan ma. Kaga shi kafin ya roƙa an masa. Annabi Ibrahim a lokacin da yake addu'a yana cewa wala tukhzini yawma yub'asun, Allah kaka tabar da ni ran tashin alkiyama. Shi manzon Allah sai Allah ya ce da shi yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Kaga shi manzon Allah kafin ya roƙa an bashi. Annabi Ibrahim shine wanda yake cewa inni zahibun ila rabbi sayahdin. Shi manzon Allah kuwa kaga shi wannan mu'anatin tafiya shi kadai zai inni zahibun ila rabbi sayahdin. Shi kuma manzon Allah sai aka ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Allah ne ya tafi da manzon Allah. Annabi Ibrahim Daga cikin irin abubuwansa shi wato cewa Allah ta ce wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Amma shi manzon Allah fa shi sai aka bashi abin kai tsaye, fa kana qaba qausain aw adna, ba kamar yadda mu'anacin Annabi Ibrahim yake ba. To haka Allah ya dinga kwatanta tsakanin Annabi Ibrahim da manzon Allah a Qur'ani. Saboda kwatanta manzon Allah da Qur'ani ai da Annabi Ibrahim, wannan babban kuskure ne. Shi kansa Annabi Ibrahim ya yi itirafi a hadisin da muka faɗa farko cewa Annabi Muhammad gaba yake da shi. Kuma ko ba komai, Annabi Ibrahim ran alkiyama ai zai zo, in an zo gurinsa mun zo ceto, ya ce a ni ina da wasu abubuwa guda uku ba zan iya tunkara Allah ba. Kuma wani malami abin da suke da shi, abin da wani malami ke faɗa cewar dukkan annabawa wanda Allah ya ba mu labarin su a cikin Alƙur'ani su 25, kowanne a sunansa akwai harafin illa, yayin da sunan manzon Allah yake cikakke ba harafin illa. Annabi Muhammad sunansa Muhammadu, mimun ha'un mimun dalu. A masarar annabawa fa kowanne kada ko wannan alifun da wawun da yawun sai kaga sun samu shi shiga ciki dan ka gane kowanne bai cika ba sai annabi Muhammadu. Allah ya ce wa tilka hujjatuna atayna Ibrahima. Kaga Ibrahima alifi a ɗaya a sai a farko, alifi a tsakiya, ga ya uku kenan ko. To da ran alkiyama zai faɗi salasu kan ribatin. Wa tilka atayna Ibrahima ala qaumina ko za ta mana sha'ina maka ko wa lahu ishaqa wa Yaquba, shi ma da akwai kullum hadaya, wa Nuhan hadaina min qablu, wa min zati Dauda akwai ko, wa min zati Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun, wa kadhalika rizqul muslim, wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas, kullum min salihin, wa Isma'ila wa Ilisa wa Yunus wa Luda. Kuma wani malami ya ce fi tilka hujjatuna minhum samaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idrisu, shi ma Hudun, Shu'aibun, Salihun, Zulkifli, Adam, dukkan su akwai harfin illa sai annabi Muhammad. Saboda haka Allah ba mu tare da manzo Allah, Allah ya kara mana ƙaunar manzo Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa assalamu alaikum.
Muka bashi sai kwana yana wato kwamfaɗa mana. To ko abin da Shumar Abubakar ya yi, idan muka yi addu'a muka tashi, a wallahi mun gama maulidi. Kuma wato kun ji wani abu, wato dukkanin annabawa dukkaninsu akwai wata ka'ida ne a wajen masu ilimin nahawu, suka kirawo abu wai wannan harafin akwai wani baki wanda shi wannan baki ana kiransa wato harafin illa. To shi manzon Allah wato shi ne wanda ke cikakke, mimun ha'un mimun dalu, sallallahu alaihi wa sallama. To Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da Shuman Zubairu a Madigawa. Zai zo wannan dai maudu'i ne shi kadai, fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan dukkanin annabawa. Dalili, idan muka ce kowane malami sai mun bashi maudu'insa, akalla akwai malami kamar guda 25. To in wani zuwa a iya shimfiɗa kawai ya datse ba ɗora ba, ya datse ba ɗora ba, kaga akwai matsala. Amma sai aka ce to a ɗauki maudu'in guda ɗaya. To dama manzon sallama duk abin da ka ɗauka na zama ki iyaka. Misali yanzu aka zo aka ce za a yi magana kan kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har in za a yi wato kowa da kowa ya zo ya faɗi abin da zai faɗa, sai ya bari kuma kyan nan. Da za a ce a faɗi haƙurin manzon Allah, da za a ce a faɗi kyauta ta annabi ko sadaukantaka ko wani abu makamancin wannan. To shi sa muka ɗauki wannan wato fifikon manzon Allah. Da akwai maudu'in da muka zana za a tattauna. To ranar muna waya da Maulana Shuma Malam Zubairu, sai wata tasha ta gayyace shi zai yi al-Minhaj ko? To sai ce mun zai je ya magana ne akan shi, shi ma bai sani ba, zai magana ne akan fifikon manzon Allah akan wato shauran annabawa. To sai na ga mu canza wannan magana ta mu ta zama ita ce abin da za mu tattauna a wannan shekarar. Dama maudu'i ne muke samu. Ai ba kuma ta wace shekarar mun tattauna akan lisanul khamil, mun tattauna akan me makarimul akhlaq. Wannan shekarar fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan shi dukkanin annabawa. Kuma dama Allah ma subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu.
Qala aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqarrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna. In ji Allah, ba in ji ne ba. Akan kallahu, bismillah. Allah ya saka ya.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammadin Abdullahi ibn Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata shaykh, uhdurna bi hadha al-mahdar wa ta'ti bi nadratin ta'ti lana biz-zafar. Wa ba'd, shugabannin wannan mazauni da sauran yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan hakan nan, fifikon manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama akan dukkanin halitta abu ne wanda yake wato nassi ne, ba wai kiyasi ba ko kuma ijtihadi ko kuma lalube ba. A'a, abu ne wanda yake nassi yanke. Kamar yadda aka sani, idan akwai wata halitta wanda take a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ina take? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rattaba sunansa na zatin kan kansa a cikin dukkan malakutinsa, ya biyo bayanta da sunan manzan Allah, irin yadda Annabi Adam yake gaya mana: ya rabbi inni lamma khalaqtani wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'im al-arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Annabi Adam ya ce, Ubangiji, da ka halicce ni ka busa man rai, ina daga kaina abinda na gani sai na ga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Fa'araftu annaka lam tudif ila ismika illa ahabbal khalqi ilayka. Sai na san babu wanda za ka raba sunansa da naka sai a cikin halitta, sai halittar da ka kusanta akan dukkan halitta. Shi ko ma'auni na fifikon halitta shine karɓuwarta a gurin Allah da soyuwarta gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Tunda Annabi Adamu ya ga wannan, sai ya yanke da cewar wannan shine fiyayyen halitta, shine mafi kusancin halitta ga Allah, shine mafi soyuwar halitta zuwa ga Allah. Ubangiji sai tabbatar masa da haka, ya ce Adamu haka yake, walaula Muhammadu lama halaqatuka, ai ba dan shi ba ma da ban halicce ka ba. Babu bukata a yi bayanin cewar shi mutum shine shugaban halitta, domin wannan abu ne a fili. Mutum in ka ɗauke shi a ture shine shugaban halittar Allah, domin dukkan abin da Allah ya halitta a cikin kaunu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya halicce shi ne dan mutum. Shi kuma mutum ɗin nan, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidun nasi wala fahara, nan duniya kenan. Ya ce kuma ana sayyidun nasi yawmal qiyamati, ni ne shugaban mutane baki ɗaya a duniya, ni ne shugaban mutane a lahira, alaihi salatu wassalamu. To ni na ganin ba daidai cewar ba wai hujja muke bukata ta tabbatar da haka ba, a muna faɗa ne kawai ta lazzuzan, don jin daɗi, don kuma soyayya, don neman madadi. Abin sani ne, wato yadda muke gaya muku a kullum, farkon tajalli bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fitar da nasamatun halitta baki ɗaya, ya musu tajalli da zancensa alastu bi rabbikum. To qalu bala ɗin nan, wanda ya fara faɗarsa shine shugaban dukkan halittar Allah baki ɗaya, wanda dukkan halitta da shi ta yi koyi a cikin faɗin wannan, ita Ce nasamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi bala ɗin nan, sai aka samu nasamatu guda 312 suka faɗi wannan bala ɗin cikin koyi da manzan Allah. Sai aka sa wa'annan nasamatu a cikin ƙawalibul mursalina, zatocin mursalai, sai suka zama su ne cikon wato mursalai 313. Daga nan aka samu nasamatu guda 120,000 387, su kuma suka karɓa wa manzan Allah da cewa bala ɗin, suka koyi da manzan Allah a cikin faɗin bala. Shikenan wa'annan nasamatu sai Allah ya jefa su a cikin ƙawalibul anbiya'i, sai suka fito su ne annabawa. Wa'annan su ne ƙarshen ƙoƙuwar martaba a cikin halitta Allah baki ɗaya. Jagoransu wanda suka koyi da shi a cikin wannan halara ta alastu bi rabbikum shine ita ce nasabar manzon Allah alaihi salatu wassalamu. Tun daga nan ta bayyana, ba wai ta tabbata ba, a'a dama tabbatacce ce, tabbatacciya ce. Tun daga nan ta bayyana ga halitta wane ne shugabanta ita halittar, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wato Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, yake cewa bala qala fil mis bala qala mahamal haqqu qala tajalliyan alastu bi rabbin qabla an zakhara fil uzza fa qala jami'ur rusuli ma qala murshidi wa kullu nabiyyin thumma man arafa al-mizza. Wato shi ya fara faɗan bala da Ubangiji alastu bi rabbikum, domin shi yasa yake cewa laula hudamu mushkila fa. Ka san wannan alastu bi rabbikum din wato imtihani ce da aka yi wa halitta yayin da suke kulla a cikin gaibin Allah, suna neman ƙofar fitowa su zama mazahari na sunayen Allah da siffofinsa. Hanyar fitowa ake nema, ana kulla a cikin duhun gaibi na Allah. To ba dan albarkacin manzon Allah, wato ya lal imamin mu'tala kenan ko mata ajaba bibala laulahu dama mushkila li uzmi ma qad yanjabi. Wato ba don wannan faɗin baddalan arab ba, wato da mushkila ta dawo a cikin kauni ila abul abidina. Saboda haka anan wannan tajalli na farko, shugaban halittar Allah shi ne fara buɗe ƙofar, ya nuna mana jawabin, ya nuna mana amsar. Shikenan annabawa da mursalai suka dafa masa, sai manyan kudubai da arifai da waliyan Allah suka dafa masa, sai muminai, sai mu mabiyansu musulmai muka dafa masa a cikin wannan faɗin bala'in. To amma jagoran abin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan abin sai kuma ya maimaitu a cikin akhiru tajalliyatul zuhuri, shine a cikin tashin alkiyama. Shi ma ana cikin mushkila matsananciya, ana kulle, kowa yana neman mafita ya tafi inda za shi. Shi ma dai a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya buɗe wa halitta ƙofar mafita daga cikin wannan ɗauri da ake ciki. Shi yasa a nan ma sai zama shi ne shugabanta, domin ba wani abu ne shugaba ba wanda ake fakewa gare shi a samu mafita, wanda ake samun ƙarfaki da tausasawa da gudunmawa a gurinsa, wato ya rungumi al'umma, ya ja ta zuwa ga hutu, ya ja ta zuwa ga tudun mun tsira. To shi ne ake cewa shugaba. To sai a cikin taron alkiyama sai ta tabbata manzo Allah shi ne shugaba. Saboda haka ya shafe dukkan farkon tajalli shi ne shugaba, ƙarshen tajalli shi ne shugaba. Sannan a nan duniya sai ya bayyana da mukamin da sadiqi da aduwi kowa ya yi shaida babu irinsa, saboda abin da ya bayyana da shi na siffofi da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi masa shaida da shi a muwaɗin gurare daban-daban a cikin littafinsa. Kamar yadda muke faɗa, Annabi alaihi salatu wassalam yanzu yanzu nan ake gaya mana irin yadda farkinsa yake, yadda Ubangiji yake masa mu'amala, farkinsa tsakaninsa da annabawa. To yana daga cikin farkin tsakaninsa da annabawa irin yadda Ubangiji da iradarsa azaliya Ya yi masa wani abu da bai wani annabi, shine garantin zuriyarsa har alkiyama tsarkaka ne. Babu yadda za a yi in dai mutum jinin manzan Allah ne, ko yana so ya lalace ba zai iya ba, saboda hukuncin irada. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti yutahhirakum tadhira. Hakan nan kuma a cikin nasabarsa manzan Allah hakan nan take tsatsarka har zuwa ga Adamu alaihi salam. Saboda haka.